أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya ƙara kawo mu cikin wannan littafi na Hisnul Muslim, littafin addu'a garkuwar musulmi. A yau muna cikin kan zikirorin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da dukkanin zikirorin da yake yi cikin sallarsa a cikin gaba na ruku'i ko sujada. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu yana yin waɗannan zikirori da kuka ga mun zo kan gabansu. Wannan musamman wannan subuhun quddusun rabbil mala'ikati war ruh. Subuhun quddusun rabbil mala'ikati war ruh shine Ubangijin abin tsarkakewa da dukkanin abin da bai kamace shi ba, Ubangiji mala'iku, Ubangijin Jibril. Shine subuhun quddusun rabbil mala'ikati war ruh. Wannan kuma azkar ɗin 36, azkar ɗin 36 shi kuma shine Allahumma lakal raka'atu wa bika amantu wa laka aslamtu, khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa azami wa mastaqalla bihi wa mastaqalla wa asabi wa mastaqalla bihi qalbi. Wannan shi ma azkar ne na 36 wanda suna cikin jerin giyan zikirori da ake yi cikin ruku'i ko sujjada. Azkar na 37 shi ma yana da matuƙar muhimmanci. Manzon Allah yana yin wannan azkar ɗin, shine subhana zil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wa azamati. Subhana zil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wa azamati. Wannan shine shi ma zikiri ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka samu yana yi a gaban shi na sujjada ko ruku'i. Abin da yake cewa tsarki ya tabbata ga Allah mai dole da mulki. Tsarki ya tabbata ga Allah mai dole da mulki ƙasaitacce da ɗaukaka da girma. Shine wannan kalma da aka samu ana yi. Ka gani mun kawo azkar na 35, 36, 37. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ba mu ikon dacewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.